Ba wadda za su ɗauki darasi a kansa ba. Ya yi siyasar shekara 10 ko 20 baya da ya wuce, yanzu ya zama abun wa'azi wa na baya. To ba fa wai jama'a su ɗauki darasi akan waɗannan mutanen ba, shi kansa sai kaga bai ɗauki darasi ba. Shi kansa sai kaga bai ɗauki darasi wa kansa ba. Siyasar nan yau shekaranka 30, 20, 10 kana yi, ka yi waccar gwamnati, ka yi waccar gwamnati, amma har yanzu baka ɗauki izina a harkan ba. Ya kamata a ce waɗanda suke kallon kama sun ɗauki izina, balle kai. Shi yasa nake so na ja hankalin mutanenmu. Duk wanda yake lura da al'amuran ƙasar nan a yanzu ya san guguwar siyasa ta taso. Tun daga kan kujerar shi shugaban ƙasa kansa, buƙatar zarcewansa ko buƙatar 'yan takara da suke harin kujerarsa, gwamnoni da suke bukatan tazarce da wadda suka gama tenuwansu suke bukatan su kawo yaransu, da kuma 'yan takarkari da suke harin wannan kujerun, da dukkan sauran madafun iko wadda ake isa gare su ta hanyar zaɓe. Duk mai lura da al'amuran yau da kullum ya san guguwar nan ta taso yanzu. To amma abin haushin shine su talakawa ba su farka ba. Su talakawan ba su farka ba. Tare da duk wannan kasuwa za a ci ne a kan su talakawan. Duk wadda zai nemi takaran shugaban ƙasa yanzu a farke yake nan. Duk wadda zai nemi takaran gwamna yanzu a farke yake kuma ya fara working. Duk gwamnan da yake so ya zarce a farke yake, ya fara working. Wadda yake so ya kawo yaron gidansa saboda ya gama tenuwansa, shi ma ya fara working. Wadda yake neman kujeran sanata ya fara kai kawo. Wadda yake neman ɗan majalisar tarayya ya fara kai kawo. Mai neman kujerar majalisar jiha ya fara kai kawo. Amma talakawan da za a ci kasuwar a kansu, su suna kwance suna bacci.
Gaskiya ne, gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Su ba su farka ba.
Haka ne sosai.
Ba su farka ba. To insha Allahu, iya gwargwadon abin da za mu yi, za mu yi ta ƙoƙarin farkar da jama'a su tashi su san me ake ciki, domin ku talakawan ku ne kasuwar da za a cin.
Haka ne, gaskiya ne sosai.
Wannan al'adarmu ne, duk lokacin da guguwar zaɓe ya taso, to mukan yi darussa domin wayar da kan al'umma, nusar da su abin da ke alaƙa da mustaqbal, future nasu, da kuma ƙalubalen da ke gaba gare su. So idan mun ankara, mun farka, mu yi kanmu abin da ya dace. In mun ci gaba da baccin, to su kuma abin da suke buƙata kenan. Abin da suke buƙata kenan. ‘Yan uwana masu albarka, wannan zaɓe da yake tafe na 2027, 2027, zaɓe ne da kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan magana da na gaya maka, in aka yi aka gama, da ka gane cewa ba a taɓa zaɓe irin wannan da yake tafe ba. Ba zaɓe ne Na neman mota ko neman kuɗi ba, zaɓe ne na ka yi ƙoƙari kar a ci kwalanka.
Na'am. Allahu Akbar.
Wallahi zaɓe ne na ƙwace kwalanka a hannun azzalumai. Ka sani, idan aka ci kwalanka, sai an sake kafin ka koma cikin 'ya'yanka.
Haka ne.
Sai an sake kwalarka kafin ka je ka hira da matarka. Sai an sake kwalarka kafin ka je gonanka. Sai an sake kwalarka kafin ka je gun sana'arka. Sai an sake kwalarka kafin ka je wajen hiranka. Karɓan kanka ne za ka yi wallahi daga hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Wannan in ka gane, alhamdulillahi. In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Akbar. Allahu Akbar.
Zaɓe ne na ƙwatan kanka, zaɓe ne wallahi na ƙwatan kwalan rigarka a hannun azzalumai. In ka gane, ka gode ma Allah. In baka gane ba, wallahi mun gane maka. Abinda muka gaya maka wallahi ba hasashe ba ne, wallahi reality ne. Kwalar rigarka za a riƙe wallahi.
Haka ne.
In kuma ba a sake ba, wallahi baka isa ka sake walwala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka shawaran da nake ba ma al'ummarmu, kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Na'am. Insha Allah.
Ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Insha Allah.
Kowa ya wanke yatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne na ka ƙwace kanka daga masu damƙanka.
Na'am.
In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane.
Gaskiya ne. Allahu Akbar. Allah ya biya da.
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ka naɗe kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu, keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah, ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne ma.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duwayon mutum, duwayon mutum, sai kun amince tukunna ku kaɗa mai ƙuri'arsa.
Haka ne sosai. Gaskiya ne wallahi.
Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar.
Inna lillahi.
Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci akai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla. Mai roko, mai abashi, kwaɗayayye kullum a walakance ki. In kai kwaɗayayye ne, kama kanka faɗa. In kuma ka ce za ka nuna kwaɗayin da kanka, in kana lissafi, wallahi da ka mayar musu da kayansu.
Haka ne.
Idan kai wawa ne, to ka lazinci masu hankali. Idan ma ba ka da hankali, ina gaya muku wannan maganan wallahi da gaske ne. In ba ka da hankali, ka lazimci masu hankali, ka yi aron hankali.
Kafin 2027. In kuma ka ƙi, in aka gama zaɓe za su koya maka hankali.
Tabbas. Haka ne.
In ma baka da hankali, to ka ɗauki rashin hankalinka ka ajiye a gefe, ka samar ma kanka hankali. In ma ka ƙi, wallahi da a koya ma hankali.
Haka ne.
Idan soyayya za ta sa ka yi zaɓe, ka tuna cewa mai son ka na gaskiya shine mai son ci gabanka da jama'arka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kar ka je kan wannan soyayyar wautar ka ɗebo ma kanka jafa'i. In soyayya za ta sa ka zaɓi wadda za ka zaɓa, ka tuna mai masoyinka shine wadda yake fatar ci gabanka da al'ummarka.
Gaskiya ne.
Abinda Annabi Musa ya gaya Fir'auna kenan bayan ya mishi duk gorin da ya mishi na abin da ya mishi. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Yace wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka tun kana jariri ba, wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekara da shekaru muna ɗaukan ɗawainiyanka. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka je kai wannan aika aikan ɗanyen aiki na kashe wani daga cikin mutanenmu. Wa anta min alkafirin, kana mai butulci. Duka bayan ya gama gaya wa Annabi Musa magana, Annabi Musa ya ce mishi, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Wannan abin da kace na aikata, na aikata ne lokacin ba shiriya a hannuna. Ina magana ya ƙare. To haka ne, ko ɗan siyasa ne zai kalubalance su, to sai a ce a nemo wani laifinsa. Ba haka ake yi ba? Sai ya ce wa Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Shi ma Annabi Musa ya faɗa ni'ima ce. Ya ce wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya, yanzu waɗannan alkhairi da kamun su ne kake goranta mun, an abatta bani Isra'il, bayan ka bautar da ‘yan uwana bani Isra'il. Shi mai ‘yanci, ‘yantacce, jama'a sai yake kallo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka samu mota, ka samu miliyan 100, ga wanka ya gagara sa 'ya'yansa a makaranta da za su yi karatu, ai ka yi asara. Anguwar da ka tashi kowa yana rayuwa a walakance, kai don an maka, to shi mai manufa haka yake rayuwa. Annabi Musa ya ce Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Sama da shekara 30 Fir'auna yana ɗaukan ɗawainiyan Annabi Musa, amma da ya cutar da ƴan uwansa ya ce mishi, wallahi ba dan ma da'a ba, kuma ba zan daina magana akan ƴan uwana ba.
Allah.
To yanzu suna nan, suna nan mansa biyu, suna ta shirye-shiryen kwantak da mutanensu da gangan, don wani abu da za a baka ka zo ka tara mutanen anguwanku ka yi musu karya. Wataƙila wadda za ka ce a zaɓen ma baka taɓa ganin shi ba, baka taɓa haɗuwa ba, ta ina ka san shi? Ta ina ka san shi? Suna nan yanzu ana ta shirya su, za su fara kwantak gida-gida, anguwa-anguwa. Kar ka bar wani wawa ya zo ya tsugunar da kai ce zai maka bayani. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ka zam ka san me kake. Ka duba ƙasarka, musamman ka duba arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Ka duba matsalar tsaro da kake ciki, ka duba matsalar karayar tattalin arziki da kuke ciki, ka duba matsalar rashi da kuke ciki, ka duba matsaloli na komai da ci baya, ka duba yawan almajiranku.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Saboda haka ku zam wayayyu.
Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru.
Gaskiya.
Ba haka ba ne? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka faɗan su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Shi kenan, gaskiya ne wallahi.
Ai maganan kenan.
Haka ne.
Ni zan zo in ce muku ku fito ku yi zanga-zanga ne?
Na.
Amma du macuci wadda al'ummarsa bata dame shi ba, yanzu wadda suka yi ta zuba kuɗi a 2023, yanzu suna zuba kuɗin?
Ina.
To yanzu ai za su zo su fara zubarwa.
Za su haka ne.
To kai mahaukaci ne?
Gaskiya ne.
Lokacin da ba zaɓen bai san da ku ba ne?
Haka ne, ya sani.
Bai san da ku ba ne?
Ya sani.
To yanzu za a je a fito da mashina an tara su, keke keke NAPEP an tara su. Wannan language din fa tun kusan shekara 40 ko 50 ake cewa mutanen mu yan arewa kamar kaji ne, in an zuba musu tsaba za a kama su. Yanzu bai kamata ku yantar da kanku ba?
Wallahi haka ne wallahi.
Ya baka mashin akan me?
Wallahi.
Kai bawa ne?
Na na.
So suna nan suna ta kai kawo, ko kuma kuna kwanci. Sannan muna kira duka dai, ai nasiha ce da jan hankali ga su 'yan siyasanmu da jagorori manyan da matsakaitan: ku dubi al'ummar, ku dubi halin da ake ciki a ƙasar nan, musamman ku dubi halin da ake ciki a arewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Rashin tsaro dai kullum ruruwa yake yi daga jiha zuwa jiha.
Haka ne.
Kar ka karɓi wani abin duniya ka zo ka ɗora wa mutanenka abin da zai mai da su baya. Domin su waɗannan 'yan siyasa ai su ne suke tantance waɗanda za su tsaye da su takara.
Haka ne.
Ku ji tsoron Allah, ku kalli ƙasarku, ku kalli yankinku, ku kalli al'ummarku. Za ka samu a yanki ɗaya, a zone ɗaya, za ka iya samun state uku ko huɗu da duk state ɗin babu kamfani mai ƙarfi wadda za mutum 100 za su iya aiki a ciki.
Gaskiya ne, haka ne.
Haka ne man sagir. Jiha za ka samu jiha ba wani tsayayyen kamfanin da mutum 100 za su ci abinci a jikinsa.
Gaskiya.
Jiha ta mutu ko bata mutu ba? Ta mutu.
Wallahi. Kai, inna lillahi.
Ta mutu. Ku duba rashin tsaron al'ummarku, ku duba karayan tattalin arzikin al'ummarku, ku duba ci bayan al'ummarku. Duk lokacin da aka zo ƙididdigan jihohin da suka fi talauci a ƙasar, jihohinku ake kirgawa. To akan wannan wani ya zo ya baka mota? Akan wannan wani ya zo ya baka mashin ko a daidaita sahu?
Inna lillahi.
Eh, saboda haka in ka farka, ka farka ma kanka, in baka farka ba wa kanka. Sannan muna roƙo malamai, don Allah a yi taka tsantsan da shiga hidimar 2027 wajen kiran mutane su yi wani, su yi wani, su yi wani.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Muna jan hankali.
Allah ya biya da aljanna.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan ba ka da alƙibla wacce za ta zam kariya da mafita ma al'ummarka, don Allah ka danna son zuciyarka. Irin abubuwan da suka faru a 2023 ya yi muni.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ku kalli al'ummar, kar ka kalli kanka, kar ka kalli ƙungiyarka, kar ka kalli jama'arka, kar ka kalli waɗanda suke tare, ka kalli al'ummarka, ka kalli al'ummar, ka kalli mafita na al'ummar, menene mafi dacewa.
Ku kuma talakawan ƙasa, ku kuma talakawan ƙasa, ku zaɓi mutanen kirki a kowace jam'iyya suka fito.
In Allah ya yarda.
Kar ku yadda a lazimta muku wata jam'iyya a ce ita ce za ku zaɓa banda wata jam'iyya. Duk inda na ƙwarai wadda kuke kyautata mishi zato ya fito, ku tsaya ku yi makanku abin da ya dace. Ku tsaya ku yi wa kanku abin da ya dace. Amma dai dukan labarin za ka gane shi ne randa aka gama zaɓe. Saboda ka in an samu mafita da taimakon Allah, to an samu sauƙi. Kuma muna roƙon Allah ya shigo mana cikin wannan al'amarin, Allah ya shigo mana cikin wannan al'amarin, Allah ya kame hannun wawayen cikinmu, Allah ya kame hannun wawayen cikinmu.
Amin.
To Allah sai ya ce, awalam yahdi lillazina yarithuna al-arda, shin bai zama nusarwa ba ga waɗanda suke gadan ƙasa? Min ba'di ahliha, bayan ahalinta wadda suke zaune a cikinta. Allau nasha'u, Allah ce inda mun ga dama, asabnahum bi dhunubihim, Allah ce da mun azabtar da su da zunubansu. Kaga kenan akwai abun ɗaukan izina. Allah ce wa yatba'u ala qulubihim fahum wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Allah ce to mun yi rufi akan zukatansu, saboda haka Allah ce ba su ji. Tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Allah ce to duk waɗannan alƙaryu muna baka labarin su ne kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naqussu alayka min anba'iha, muna kissanta maka labarbarin su ne. Mu ɗauko wannan al'umma mu ce maka ga yadda ta kaya, mu ɗauko wannan al'umma mu ce ma ga yadda ta kaya, mu ɗauko wannan al'umma mu ce ga yadda ta kaya. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce hakika manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kanu liyu'minu. Allah ce amma ba su kasance sun yi imani ba, lima kazzabu min qablu, na abin da suka karyata da farko. Dama lokacin da manzannin suka zo, ba Allah ya ce sun karyata ba? Allah ce to ba su juya da baya ba, ba su dawo sun yi imani ba. Fama kanu liyu'minu, Allah ce ba su kasance suna masu imani ba, bima kazzabu min qablu, na abin da suka karyata tun da farko. Allah ya ce kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, haka nan Allah ke rufi akan zukatan kafirai. In aka rufe zuciyar mutum shikenan ya taɓe, ya halaka, lissafinsa ba zai fito ba, lissafinsa ba zai fito ba. Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahadin. Allah ce ba mu samu mafi yawansu da cika alkawari ba. Ga alkawura da aka yi da su, ga dokoki da Allah ya ɗora musu, ga yarjejeniya da aka yi da su. Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahadin, ba mu samu mafi yawansu da cika alƙawura ba. Wa in wajadana aktharahum la fasiqin. Allah ce kai mun samu mafi yawansu ma fasikai ne, sun kida, sun bijire, sun kafirce. Mafi kashi da karanta, Allah ce su ne suka riƙe alkawarin Ubangiji, su ne suka riƙe abin da annabawa da manzanni suka zo da su, kuma su ne suka tsira. Allah ya samu a cikin waɗanda za su tsira duniya da lahira. To jama'a, sai mu kwana an. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.